Fa yau dai Ummi Rahab ta feɗe biri har wutsiya, ta tona asirin Adam A. Zango. Idan ba ku manta ba, shahararriyar jarumar nan wato Ummi Rahab, wadda aka fi sani da Ummi, ta ci alwashin cewa idan jarumi Adam A. Zango, wato mai gidanta a da, ya ci gaba da ƙoƙarin ɓata mata suna ta hanyar nuna cewa ya yi yunƙurin bata tarbiyya ne, sai ta bijire. Inda jarumar ta ci gaba da cewa idan Adam A. Zangon bai dana ƙoƙarin ɓata mata suna ba, to za ta tona masa asiri, kowa ya san abin da ya aikata. Inda kuma a yau ne jarumar ta cika alƙawarinta, inda za mu nuna muku wannan bidiyo ku gani inda take faɗa da bakinta. Bayan Ummi Rahab ta yi wannan alwashi ne, wasu da yawa daga cikin al'umma suke ganin kamar wannan yarinyar bata kyauta ba fa, inda suke ganin dukkan wahalar da jarumi Adam A. Zango ya share ita tun tana ƙarama, tun ba ta san kanta ba har ta kai ta zama cikakkiyar jaruma wadda ake alfahari da ita, wadda ta yi suna sosai. Daga baya kuma sai ta juya masa baya, yayin da ya zama abokin gabanta, har take yunƙurin tona masa asirin da mutane da yawa ba san da shi ba. Wannan dalilin ne wasu suke gani wannan fa yarinya bata kyauta ba, yayin da jama'a da dama suke Allah wadai da tur da abin da ta aikata. Shin jama'a, ku kun san shin menene jaruma Ummi Rahab ta aikata wa Adam A. Zango, inda har ya kore ta daga kamfaninsa, yayin da ya cire ta daga cikin wani fim wanda ake yi, wato Farin Wata Shakallo? Jarumi Adam A. Zango ya bayyana cewa Ummi Rahab ta kasance tana ɗaukan ziga daga gurin wasu wanda bai san ko suwaye ba, yayin da ta kasance inda jarumi Adam A. Zango ya bayyana cewa idan ya yi ƙoƙarin faɗa mata gaskiya sai ta bijire masa, idan ya ga tana aikata wani abu wanda ba shi bane ba, wato aikin da bai kamata ta ringa aikatawa ba a matsayinta na yarinya ƙarama. Yayin da jarumi Adam A. Zango yana duba ga yanayin shekarunta, idan ya ga tana aikata abin da bai kamata ba sai ya hana ta. To ita kuma jaruma Ummi Rahab tana ganin cewa ita ma fa yanzu wuyanta ya isa yanka, yayin da take ganin cewa ita ma fa yanzu ta zama cikakkiyar jaruma wadda aka sani a duniya, inda take gani ita ma ta kai matsayin da ana ba ta tallace-tallace na kamfanonuwa, yayin da kuma ana kiranta tana yin fina-finai masu yawa, sannan kuma ana ba ta kuɗi masu yawa, sannan kuma ta kai matsayin jarumar da duk inda ta je a Najeriya ba za a raina ta ba. Saboda haka ne ya sa mata girman kai, ta ji cewa ita ma ta zama wata, inda take gani ta yaya a matsayinta na shahararren jaruma za ta tsaya a ƙasan control ɗin wani, ma'ana a ƙasan umarnin wani. Tana ganin cewa ita ma fa yanzu babbar jaruma ce, ta kai ta ci gashin kanta. Wannan dalilin ne yasa jaruma Ummi Rahab ta fara bijirewa umarnin jarumi Adam A. Zango, inda abin daga ƙarshe har ya kai su ga rabuwa. Shi kuma jarumi Adam A. Zango yana ganin cewa fa wannan yarinyar fa yarinya ta ce, ta kasance mareniya, sannan kuma dole in kula da ita kamar yadda zan kula da 'ya'yana. Sannan kuma jarumi Adam A. Zango yana ganin cewa yarinyar nan fa na ɗauko ta ne tun tana ƴar ƙarama, sannan kuma ni na fara sata a harkar fina-finan Hausa har ta kai matsayin da take takama da ta kai. Inda jarumi Adam A. Zango yake tunanin cewa dukkan matsayin da wannan jaruma ta taka, dole idan ya ga ta yi ba daidai ba zai dawo da ita akan hanyar daidai. Ko da ku a ce ita Ummi Rahab tana ganin wannan abin daidai ne, idan bai yi wa jarumi Adam A. Zango daɗi ba zai hana ta yin wannan abin ne. Wannan dalilai ne yasa suka yi baran-baran tsakanin shi da ita da jarumi Adam A. Zango da Ummi Rahab, inda abin ya kai su ga har da sun raba gari. Yayin da jaruma Ummi Rahab ta bar kamfanin White House, wato kamfanin da jarumi Adam A. Zango yake, ta kuma kamfanin su Lilin Baba. Yayin da wa'annan kamfanonuwa guda biyu dukansu sun kasance reshen su ya kasance ne a Kaduna. Shin masu kallo da sauraro, shin kun san kowane sirri ne jaruma Ummi Rahab take ƙoƙarin tona jarumi Adam A. Zango? Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo inda za mu feɗe muku buri har wutsiya. Jaruma Ummi Rahab ta kasance yarinya ce wadda tun tana ƙarama ta kasance tana jin ra'ayin maza, inda ta kasance yarinya ce kyakkyawa ajin farko wadda take yanayi da 'ya'yan Larabawa. Sannan kuma ta kasance tun tana 'yar ƙaramarta ta kasance tana yin samari kala-kala. To ina ga yanzu da ta girma ta zama cikakkiyar mace. Tabbas yanzu duk wanda ya san jaruma Ummi Rahab ya san cewa abin ba a magana. Wannan dalili ya sa jaruma Ummi Rahab ta kasance tana yin samari kala-kala, tun daga abokan sana'arta, wato jarumai wanda suke shirya fina-finan Hausa da daraktoci da dai sauransu. Ta kasance tana yin samari kala-kala, yayin da Adam A. Zango shi kuma baya son haka. Adam A. Zango ya kasance yana kishinta. Dukkan wani saurayi da jaruma Ummi Rahab ta yi, idan bai kwanta wa Adam A. Zango ba, to zai ƙoƙari ya raba su. Ko da ku a ce ita Ummi Rahab tana son sa, ko da kuwa nawa ne wannan jarumi yake kashe mata. Haka kuwa idan saurayi ne, ko da wannan saurayin nawa yake kashe mata, sannan kuma ko ta kasance tana son sa, to jarumi Adam A. Zango zai yi ƙoƙari domin ya raba tsakaninsu idan shi bai kwanta masa ba. A taƙaice dai jarumi Adam A. Zango ya kasance yana kishinta domin ya kasance yana bata control daidai da ra'ayin da ya kwanta masa a rai. Sannan kuma dukkanin wanda ya san jarumi Adam A. Zango ya san cewa jarumi Adam A. Zango mutum ne shi wanda ya kasance yana son mata sosai. A inda jarumin ya kasance Idan ya ga sun kwanta masa a rai, daga ƙarshe ma sai ya aure su. Idan ba ku manta ba, jarumi Adam A. Zango ya kasance ya auri tsohuwar jarumarsa wadda sun kasance sun yi fina-finai a tare, musamman fim ɗin Nas, wadda aka fi sani da Maryam Abiola. Inda jarumin Adam A. Zango ya kasance ya aure ta ne a budurwa, daga ƙarshe kuma sai ya sake ta, inda yanzu haka ta kuma bazawara. Jarumi Adam A. Zango ya kasance mutum ne shi a da wanda yake auri saki, duk da cewa yanzu da yawan mutane an shaide shi cewa ya daina wannan al'ada ta auri saki. Duba da yanda yanzu girma ya kama shi, sannan kuma 'ya'yansa sun fara tasawa, su ma sun fara zama mutane. Tabbas rayuwa ta kasance idan dai har kuna zaune da mutum, yau da gobe dole sai ka ɓata masa rai, dole ne sai ka yi masa abin da ba zai ji daɗi a ransa ba. Maganin hakan shine a zamantakewa kawai haƙuri. Tabbas jarumi Adam A. Zango ya kasance ya yi wa Ummi Rahab abubuwa da dama wanda bai mata daɗi ba, a inda Ummi Rahab ta kasance tana shanyewa ne a matsayinta na mareniya, a matsayinta kuma na jarumar da take so ta yi suna. Amma da ƙarshe bayan jarumar ta yi suna kuma sai ta ga ba za ta iya jure irin wannan abubuwa da jarumi Adam A. Zango yake mata ba. Tabbas jarumi Adam A. Zango ya yi kuskure domin ya aikata wa jaruma Ummi Rahab abin da bai kamata ba, domin ya yi mata abin da har ta mutu ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Inda dama rayuwa ta kasance haka ne, sai dai wani laifin ya fi wani. Wasu da dama daga cikin jama'a suna ganin cewa dukkanin girman laifin da jarumi Adam A. Zango ya yi wa Ummi Rahab bai kamata ta yanke mataki a kansa ba, bai kamata ta masa barazana da cewa za ta tona masa asiri ba, duniya kowa ta sani. Daga ƙarshe dai jarumar kuma ta tona asirin, inda ta bayyana cewa wallahi idan dai baka daina ƙoƙarin bata min suna ba, idan dai baka daina ƙoƙarin nuna cewa ka yi yunkurin bani tarbiyya ba ne sai na bijire maka, to wallahi zan tona maka asiri kowa ya sani. Inda daga ƙarshe jarumar kuma ta feɗe biri har wutsiya ta faɗi abin da jarumi Adam A. Zango ya mata, kamar yadda za ku gani a wannan bidiyon. Sai dai kuma bayan bayyanar wannan bidiyo, da yawa daga cikin jama'a suna ganin cewa dukkanin abin da jarumi Adam A. Zango ya yi wa Ummi Rahab bai kamata ta yanke wannan hukunci ba, bai kamata ta tona masa asiri ba, domin ya kasance a matsayin kamar uba ne a gurinta, tunda ta kasance ita mareniya ce. Wasu kuma suna ganin cewa ba komai janyo haka ba sai kuruciya, yayin da da yawa daga cikin jama'a suke mata uzuri da cewa ai yarinya ce, ba abin da janyo haka sai kuruciya. Daga cikin waɗanda suke turu da abubuwan da jaruma Ummi Rahab ta aikata wa Adam A. Zango akwai irin su Babulaye, Jahilin Malami da dai sauransu, wa'inda sun kasance sun wallafa a shafinsu na Instagram, inda karara suke nuna rashin goyon bayansu akan jaruma Ummi Rahab, inda suke ƙoƙarin kare jarumi Adam A. Zango, inda suke bayyana cewa jaruma Ummi Rahab ta yi wa jarumi Adam A. Zango sharri ne, inda abin har sai da ya kai ga suna zazzaginta, suna caccakarta, suna tur da abubuwan da take aikatawa. Daga cikinsu ma akwai shafin nan na Jakadiya Arewa TV na Instagram, wanda ta kasance ita ma tana goyon bayan jarumi Adam A. Zango, inda suke ganin cewa ba komai ta aikata a gare shi ba sai sharri da kage. A ɗaya ɓangaren kuma wasu daga cikin jaruman Kano suna goyon bayan abin da Ummi Rahab ɗin ta aikata. Daga cikin waɗanda suke goyon bayan abin da Ummi Rahab ta aikata akwai jarumi Ali Artwork, wanda ya kasance ɗan kwamedi ne, inda ya kasance yana ci mata addu'a Allah ya kare ta daga sharrin masu sharri, ya kare ta daga hasarar masu hasada, inda kuma ya bayyana cewa 100% yana goyon bayan abin da jaruma Ummi Rahab ta faɗa akan jarumi Adam A. Zango. Amma kuma tun daga lokacin da jaruma Ummi Rahab ta ci alwashin cewa za ta tona masa asiri, tun daga wannan lokaci bai ƙara wallafa wani abu wanda ya dangance ta ba.
Haka soyayyar da ke tsakanin da Ummi Rahab soyayyar uba da ya ne. Zan iya ba da aurenta. Ummi duniya ta sanni da ita, kuma ni ina karɓan a jarabta kowace iri ce ta zo gare ni. Sannan kuma duk mutumin da aka ce yau ka ɗauke shi a matsayin ɗa ko ‘ya, to babu ranar da mahaifinsa zai ce Allah ya tsine maka, sai dai ta maka addu'a akan hanyar da ka canza ko kuma ka bi idan mara kyau ce. Soyayyar da ke tsakanina da Ummi Rahab ta uba da ɗa ne, uba da ‘ya, wanda waɗanda suke kusa sun sani, waɗanda suke nesa ne suke yi wa abin kallon wani abu daban. Kowa ya sani, ko in ce waɗanda suka sani sun sani, tun tana shekara 11 nake kula da ita. Amma ina so mutane su fahimta cewa ba hannuna take ba, ina kula da ita ne a cikin masana'antar Kannywood. Sannan tana da iyayenta waɗanda suke kula da ita, su ne masu bata tarbiyya. Ni nawa kare ta da kuma kare mata mutuncinta da kuma ɗora ta a hanyar da ya dace a cikin masana'antar shine aiki tun tana wannan ƙaramar yarinyar har zuwa lokacin da ta girma. An datse mata harkar fim ɗinta tun kafin ta girma. Bayan ta girma kuma still ni dai na sake dawo da ita. So.
Abubuwa sun faru waɗanda ka san yaro, an ce ka haifi yaro baka haifi halinsa ba. Kuma duk ɗan da ba kai ka wanda ka haife shi ma yana iya fin ƙarfinka. Ballantana wanda kawai ka ɗauke shi a matsayin ɗa. Don haka ba wani abu ba ne wani kes wanda ya faru tsakanina da ita da mutane suka dinga juyawa, suka dinga juyawa, suka mai da shi wani abu daban. Babu wata matsala. Kawai na ce bi nan, kin ce a'a. Zauna nan, kin ce a'a. Ga inda zan yi. Kamar yadda na faɗa maka a baya, in dai zan riƙe yaro in ce masa kar yayi kaza kuma shi ya je ya yi, karki kaza kuma ki je ki yi, to an yi kafin ita. Kuma da aka zo kanta ma na ce to Ubangiji Allah ya ba da sa'a. Na yi iyayi na kuma na tabbatar da lokaci zai nuna cewa lokacin take guri na ga yadda take, bayan ta rabu da ni ga yadda take. Wannan kawai shine abin da zan iya faɗa. Babu soyayya tsakanina da ita. Soyayya kala biyu ce, ba ma kala biyu ba. Akwai soyayya tsakanin mutum da dabba, akwai soyayya tsakanin saurayi da budurwa, uba da ɗa, aboki da aboki, ƙawa da ƙawa da shauransu. Haka soyayyar da ke tsakanin da Ummi Rahab soyayyar uba da ƴa ne. Zan iya ba da aurenta ga duk wanda yake so, shi kanshi wanda take so ɗin, wataƙila da ya biyo hanyar da ta dace zan iya karɓansa in ce to kina son shi? Eh, ina son shi. Yana kana son ta? Eh, in ce to ni kuma in miƙa ta hannun iyayenta take zaune a gidansu a lokacin da na dawo da ita. Babu wani kes, magana ta wuce. So amma da ta zaɓi ta yi yadda take so, ta bi hanyar take so, babu yadda na iya, sai dai in ce to Allah ya ba da sa'a.